Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani da bai hana ni mu'amala da wanda muke da bambancin addini ba ma, balle kuma wanda muke da bambancin fahimta a cikin addini guda. Ina alaƙa da duk wanda alaƙa ta kama na yi da shi cikin dukkan ɓangarori. To amma kuma alaƙa ta da shi baya saka in ɓoye masa fahimta ta. Sunana Ibrahim Adam Umar Disina. An haife ni a garin Disina a 1978. Na kuma fara karatuna a wannan gari na Disina da ke ƙaramar hukumar Shira a jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. Na yi karatun firamare da kuma koyon baƙin Arabi irin yadda ake kaiwa yara makarantar allo. An kai ni, amma wanda nake zuwa na dawo gidanmu, ina kuma zuwa primary school. Bayan kammala firamare na, sai ƙaramar hukumar mu ta zaɓe mu, ta ɗauki nauyinmu da cewa za a kawo mu wata makaranta ta musamman a nan garin Bauchi. Sai ya bayyana mana cewa ashe makarantar addini aka kawo mu. To da muka zauna, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana ƙaunar karatun addinin, sai muka yi karatu a wannan gari. Daga nan kuma sai in tafi zuwa Misau. Bayan kammalawa na yi diploma. Daga nan sai na wuce Jami'ar Musulunci ta Madina, na yi digiri. Daga nan sai na wuce Jami'ar Jos, na yi digiri na biyu. Sai kuma na je Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, inda na yi digiri na uku. Digiri na na biyu da na uku, na biyu dai akan Musulunci ne, na uku ma akan Musulunci ne. Sai dai na yi rubutu ne a na farko, na biyu akan allurar polio da mahangarta a addinin Musulunci. Sai kuma a matakin digiri na uku na yi rubutu ne akan alaƙa tsakanin Kirista da Musulmi a nan Najeriya, ya ya kamata yadda mutum ba zai ci karo tsakanin dokokin shari'a da kuma dokokin ƙasa ba. Malamai na dai ba zan taɓa mantawa da Malam Yuguda ba, limamin garin Dushin a nan kewayen Disina, saboda shi ne fara koya min ado an baki wozal. Duk wani wanda ba shi ba akan nasa ya ɗora. Allah ya masa rahama. A wannan matakin ba zan manta da shi ba. Idan kuma na dawo lokacin da nake karatu a matakin sakandare, ba zan taɓa mantawa da wanda ya sanadiyar zuwa na nan garin Bauchi ba, Malam Ahmad Usman. Sannan ba zan manta da malaman da suka tarbiyyance ni, suka nuna mun ƙauna, suka kuma gwada mun hanyar karatu, irin marigayi Malam Salisu Zakariya da kuma Malam Ahmad Tijjani. Amma a matakin Jami'ar Musulunci ta Madina kam, waɗannan suna nan barjak. Zan iya cewa su ne waɗanda suka gina min rayuwata har na zama yadda nake a matsayin ɗalibi almajiri wanda yake girmama ilimi, yake kuma fatan shi ma zuwa gaba wata rana sai Allah kaga ya ba shi rabansa na ilimin. To ya danganta, in dai a malamanmu na gida ne akan kuma ilimin addini, to gaskiya ba zan manta da Sheikh Jafar Mahmud Adam ba. Ni ne almajiri da na ja masa baki har ya karanta littattafai ɗaya bayan ɗaya guda bakwai daga farko har ƙarshe a nan garin Bauchi. Kuma ina daga cikin almajiran da bayan ƙauna irin ta malami, har ma ƙauna ta mutum da mutum, malam yana gwada min. Yakan zo har gidana, malam yakan bani a riga, ya bani takalmi, ya bani kuɗi. Abokinsa Abu Abdulrahman, Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, hakika role model ɗina ne. Ina fatan a ce Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wata rana na zamto kamar sa a ɓangaren bincike, in kuwa ɓangaren wayewa da dattako da wato farar-farar da mutane, ina fatan a ce na zamto kamar Dr. Basir Bashir Aliyu Umar.
In kuma iya mu'amala da mutane da kuma hukumomi, zan so a ce na zamto kamar Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu. Idan kuma wato jajircewa da gwagwarmaya, ina so in zamto kamar Dr. Mansur Sokoto, da kuma baiwar rubuce-rubuce. Da ya ce garinmu Disina gari ne wanda kogin Haɗeja Jama'are ya bi ta gindin garin. Duk wanda yake garin da wahala bai yi ƙiriniya ta wato shiga ruwa da kuma wato su ba, wanda nima ɗaya ne daga cikin yaran wannan gari, kuma na yi. Sannan na yi aikin lambu, na yi yaran lambu, sannan na yi dako, musamman lokacin da nake da buƙatar wato biya wa kaina kuɗin makaranta da kaina. Sannan kuma daga cikin abin da ba zan manta ba, in dai ka ce na yarinta ne, na yi yaran mota. Na yi yaran mota musamman a Kano, kasuwar Rimi, asibiti. Babbar sana'ata ita ce na doke, sana'ar annabin Allah, Annabi Adam, kamar da Abu Abdullahi Al-Hakimun Naisaburi ya rawaita cikin littafin Al-Mustadrak cewa annabin Allah Adamu ya kasance manomi. To alhamdulillahi, ni manomi ne, nakan noma kusan duka abin da ake cewa noma a dai irin mataki namu na ƙasa, tun daga amfanin gona lokacin damina da lokacin rani, da kuma kiwo na nau'ukan dabbobi daban-daban, har ma da kifaye. A Sunna TV ba ni na kafa ba. A wanda ya kafa Sunna TV wani bawan Allah ne Bahaushe, ɗan ƙasar Benin kuma ɗan asalin jihar Kano. Sannan ya nemi ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a su kawo wato wa'azuzzukan da za a ringa sakawa. A lokacin ni ne aka bani mukamin shugaban Infotech na Izala na ƙasa, wanda hakan ya saka aka sanya ni wanda nake jagorantar talabishin ɗin. To amma kuma da tafiya ta yi tafiya, ita ƙungiyar Izala ta mallaki nata gidan talabishin ɗin da kanta, Manara TV, sai ya zamto cewa ni na ci gaba da gudanar da talabishin ɗin Sunna TV, wanda har ya kai lokacin da ya tsaya a lokatayya daban-daban, wanda tsayawarsa ta ƙarshe shine wanda muka dawo gida Najeriya muka fara watsawa akan Star Time. Sai ya zamto cewa a halin yanzu kusan komai da komai da kanmu muke gudanarwa, amma har yanzu akwai kyakkyawar alaƙa a tsakaninmu da shi wanda ya fara kafa talabishin. Wallahi ni abin da ya fi faranta mun rai a rayuwata, wato babu kamar na karanci wani abu, na fahimce shi, na kuma kiyaye shi, wato in kuma na neme shi ya zo, musamman lokacin da nake bayani a kan mumbari ko a gurin karatu. To daga cikin dangin abubuwan da ya faru da ni wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba, ba zan taɓa mantawa da lokacin da Malam Jafar ya sa a neme ni a duk inda nake. A lokacin babu wayar salula, ni kuma ban kai a ce na mallaki wayan tangaraho ba. Ya saka wani malami mai suna Malam Dauda, har yanzu ina ganin sa a idanun zuciyata, ya taho shi ma a lokacin keke yake da shi, yana nema na. Ina zuwa ya ce min, "Ibrahim, ka yi sujada." Na yi sujada, sai ya ce, "Malam ne ya kira yanzu a masallaci, ya ce a faɗa maka ka sami karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, kuma ka neme shi a waya." A bakin cikin da ba zan manta da shi ba yana da alaka da shi Malam Jafar, kasantuwar ya bar nan garin Bauchi a ranar Alhamis, kuma a lokacin an yi walimar aurena, kuma Malam Jafar har ya zo ya Shiga gidana, ya haɗa iyalaina a lokacin, matana biyu, ya musu nasiha, ya ɗauki kuɗi ya ba su, ya kuma ja su cewa wato kada su ɗaga mu hankali, ni almajiri ne, su ba ni dama na karatu, su ma almajirai ne. Washe gari ina zaune a masallaci bayan sallar asubahi, sai Dr. Mansur Isa Yalwa ya kira ni a waya, ya ce, "Ka na san abin da ke faruwa kuwa?" A ce masa ban sani ba. Sai ya ce min, ai Malam Jafar an harbe shi, har ma an tafi da shi asibiti. Wanda na fara bugawa shine Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Sai ya ce shi ma yanzu yana kan hanyar tafiya asibiti, amma sai dai mu yi haƙuri don labari ya sami cewa Malam Jafar Allah ya yi masa cikawa. Wannan abun ba zan taɓa mantawa da shi ba. Mahaifina ya rasu, amma ina tabbatar maka Malam Yusuf, ban shiga tashin hankalin da na shiga irin ta waccan ranar ba. Suratul An'am. Suratul An'am ita ne surar da ta bani wahala har gobe. Suratul Saffat. Wallahi tambayar babu maganar kamar matsalar zamantakewar aure da kuma rikice-rikicen saki. Waɗannan su ne tambayoyin da aka fi yi min ni dai a matsayin ɗan almajiri. Allah Maɗaukakin sarki cin Alƙur'ani da bai hana ni mu'amala da wanda muke da bambancin addini ba ma, balle kuma wanda muke da bambancin fahimta a cikin addini guda. Ina alaƙa da duk wanda alaƙa ta kama na yi da shi cikin dukkan ɓangarori. To amma kuma alaƙa ta da shi baya saka in ɓoye masa fahimtata ko matsayata akan wani abu na addini. Amma mu'amala kam dukkan ɓangarorin ɗariƙa ko izala ko hata shi'a, ina da abokaina da muka taso muka yi gwagwarmaya da su, har yanzu kuma muna ci gaba da mu'amala irin ta mutum da mutum. Sai dai in zance ya kama akan aƙidar mutum, nan kuma babu rufa-rufa don abin addini ne. Iyalina dai na kai kure, na kai geji, alhamdulillahi, mata na huɗu, sannan kuma ina da ‘ya'ya sama da 10. Wannan kan ƙaulan wahidan ɗan wake. Babban burina a duniya guda abubuwa ne guda biyu. Farko, Sunna TV. Ina fatar a ce gabanin Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki rayuwata, wannan kafa da nake ganin nake fatan ya zamto Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana abin da muka yi a ciki, a ce ta bunƙasa, mun kafa mata diga-digai yadda insha Allahu ko bayan mutuwa ba za ta karye ko ta durƙushe ko a ce yau babu ita ba. Ya zamto mana sanadin samun ladanmu ko bayan ba mana. Na biyu, a ginin makaranta da nake yi, ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya bani dama na kammala shi. A ce na kammala shi kuma na sanya sunan Sheikh Zarban, wani babban malami kuma limamin masallacin Quba, wanda uban ɗaki ne yake wa malamai na, uban ɗaki ne ga Malam Ja'far, uban ɗaki ne ga Malam Sani, uban ɗaki ne ga Malam Abubakar, uban ɗaki ne wa Dr. Bashir, uban ɗaki ne ma duk wani wanda yake babba ko ƙarami da ya karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina.